Assalamu alaikum wa rahmatullah. Babban shehun ɗariƙar Tijjaniya, wato a Sheikh Dr. Harisu Salihu Jos, ya tabbatarwa da duniya cewa ba za su zaɓi ɗan Izala a takara ba, musamman ɗan Izalan da baya ƙaunar su, baya son su, baya taimaka musu, wanda ta fito ƙarara sun fahimci haka maƙiyinsu ne. Wannan shehin malamin ya bayyana haka ne a cikin wani taron maulidin Annabi sallallahu alaihi wasallama da aka gabatar, inda ya ce yana ya tabbatar da yana magana da yawun duk 'yan ɗariƙar Tijjaniya da suke a sashensu akan haka. Idan ba a manta ba, kusan wasu shekaru da suka gabata, Maulanmu Sheikh Ɗahiru Usman Bauchi ya fito ya yi makamancin irin wannan magana, wanda maganar ta tada hatso, wanda ya tabbatar da cewa ya gaya wa al'umma cewa duk wani ɗan Izala da baya ƙaunar su ba za a zaɓe shi ba. To wannan shehin malami a Sheikh Dr. Harisu ya ƙara jaddada haka, inda kuma ya bayyana ƙwararan dalilansa da ya sa yi wannan magana. Ku biyo mu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don shin cikakkun hujjojin shehin malamin da ya sa yi wannan magana. A yi sauraro da kallo lafiya.
أعوذ بالله السميع العليم، والعاقبة للمتقين، والصلاة والسلام على الفاتح الخاتم ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله، وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب والستة الباقية لا زالت إلى الأولى راكية، وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني الحسني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقداب فريد دهره على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم ياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. نسأل الله السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين بجاه رسول الله. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزياء هلكت الدنيا إلى انتهائها. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Iyayena, shehanaina, malamaina, abokanaina da kuma wa'inda suke bayan da 'ya'yanmu ma gabaki ɗaya da duk wanda yake wannan halara, Allah ya tara mu gaban manzo Allah. Mu sani babu wani abin da ake yin sa, babu wani abin da za a yi shi kamar na manzo Allah. A yi wani hidima wa Sayyidina Rasulullahi a samu nukusani, wallahi baya yiwa, wallahi baya yiwa, wallahi baya yiwa. Ka yarda za ka yi wa annabin kuma kar ka yi coge wa annabin. Ka yarda za ka yi wa annabin kuma kar ka yi coge wa annabin. Ku ji kwata-kwata duk abubuwan da aka yi a wannan yau kwana 10 kenan. Na a kwana 10 na fara tunanin zan yi maulidin nan, Allah yi kwana 10. Ba kuma na tara kuɗi ba ne, babu, ni ba na tara kuɗi, ni ba na tara kuɗi, amma kuma duk abin da zan yi Allah zai yi, duk abin da zan yi Allah zai yi, kuma Allah yana yi ne don manzan Allah. Saboda haka karayan mutum ya kasa nuna wa annabi, to wallahi shine kawai bai yarda da kansa ba. Amma idan kuka daidaita da manzan Allah, an gama. Idan kuka daidaita da manzan Allah, kun daidaita da Allah. Kamar yadda Wallahi ba na shakka a yanzu Allah ya ɗauki raina, wallahi ba na shakka, wallahi ba abin da nake tsoro, billahi azim, ba abin da nake tsoro. Kuma na sani tsakanina da manzan Allah akwai ahadi, saboda haka tsakanina da Allah akwai ahadi. Abin da ya kamata mu tsaya mu gyara zuciyarmu cikin tafiyarmu a cikin ɗariƙa. Shehu Malam Muktari Adam ya yi mana tsokaci kaɗan. Ba wani abu bane yake sa duk abin da ka nufi Allah, duk abin da ka nufi Allah, to Allah zai yi abu. Waye ya taɓa rushe ginin Allah? Akwai? To haka ne, babu wanda ya isa ya rusa ginin da Allah ya yi, babu shi. Mazala yana cewa wani mutum ne azzalimi, amma sai kaga kamar shi aka zalunta. Shi ne azzalimi, amma kuma sai kaga kamar shi aka zalunta. Manzala ya ce alhasidu, mai hasada, kullum yana kwana ba a cikin nutsuwa ba, ba a cikin zaman lafiya ba, amma kai baka san ma yana yi ba, amma kuma yana shan wahala. Ina ma an haƙura kowa an bashi da abin da Allah ya bashi. Ina ma an haƙura kowa an bashi da abin da Allah ya bashi. Akwai wanda duk yawancin aiki ka gaya mu wani abu kai wanda Allah ne ya Allah ya ma abu saboda sababi ne ko saboda ilalu. Waye shi a duniyan nan? Waye Allah ya masa wani abu saboda sababin ya bi shi ne, ko kuma saboda illan baya son sa ne? Allah yana ma mutane abubuwa ne, yana wa halitta abubuwa ne da inaya. Sabiqul inayatir rabbaniya ita ce take zuwa kan mutane. Idan an ce kai mutumin kirki ne, to wani abu kai na kirkin? In sallah ne wa ka burge? Mala'iku suna yi. In salati ne ba a bukata, Allah ne yake yi wa annabin. Kai kake amfanuwa da annabin ko annabin ne yake amfanuwa da kai? Kai kake amfanuwa da Annabi Muhammadu. Babu wani wanda yake wani abu wanda shi yake amfanuwa a wajen ya amfanar da Annabi Muhammadu, babu shi, babu shi. Amma in ka matsu da annabin, sai Allah ya ce ashe kana daga cikin masoya. To jama'a, mu kiyaye, mu natsu. Za mu yi wa Shehu Tijjani aiki albarkan manzo Allah. Ala ragami unufil a'dai, ala ragami unufil a'dai, a hasiduna mut inna anshika an kadi. Duk abin da mutum zai iya yi yayi, duk abin da mutum zai iya yi yayi. In ma mun koma ga Allah, to akwai wanda su biyo baya. Saboda haka baka isa kashe kowa ba, baka isa kai komi da kowa ba, babu abin da mutum zai iya yi. Ka yi duk abin da za ka yi, amma ba ma tare da Sani Yahaya, ba ma tare da shi. Ba yadda zan yi in taimaki maƙiyin ubana, babu yadda za yi, babu. Ka saye ni ka zagi ubana? To ba zai yi ba. Saboda haka a wannan karan mu 'yan ɗariƙa, ko da me ake yi, albarkan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, za mu tsaya mu haɗa kanmu waje ɗaya bi izinillahi, mu ga wanda ya kamata mu zaɓe shi, mu ce in ka ƙi wannan ganin damanka, wa'inda ba musulmai ba ma za su bi mu, wallahi tallahi. Wa'inda ba musulmai ba ma wallahi za su bi mu, billahi azimi. Balle in ka ƙi, ko ka yadda ko kar ka yadda, za mu yi, kuma Allah zai yi. Kuma hadafinmu, idan Allah ya kawo ruwa, Allah yana yin ruwan sama ne ba dan ba. In dai aka zo da ruwan sama Allah ya yi shi, to mai sha a kofi ganin damansa ne.
Iya cikin ka zaka sha ko? Wani kuma tanki yake iba, wani kuma buɗe rafi yake yi ya zo Allah ya tsare masa, ko ba haka ba ne? To idan ka ce iyakan soyayya ka abin da kake so ne, mu ba wannan muke so ba. Muna buƙatar mu dasa wani abu wa ɗariƙan Tijjaniya a cikin garin nan, kuma Allah da za mu dasa. Sani Yahaya yana iya ba, ana bashi slot a ɓangaren gwamnati ya ba wa ɗan ɗariƙa, sai dai in da ka zamo ɗan izala. Shikenan mun dinga zama shashashu, mun dinga zama shashashu, bai yi ba. Saboda haka mutane su gane, ka taɓa ganin in aka zo duk wanda zai ma kyautan ma zai ma kyauta ne na ungo ba ni. In ya baka koto, tsarin Bayahude ne, sai ka biya aikin da ya maka, sai ka biya aikin da ya maka. Saboda haka ba mu ba tafiya da Sani Yahaya, ba mu ba shi. Duk tsarin da za mu yi ko menene, muna cikin Lajanatu Ɗariƙatu wal Ahbab. Wannan shine, kuma a ciki za mu tafi akan haka. Ya kawo wanda ya ga dama ya ajiye, mu kawo wanda muka ga dama mu ajiye. In Allah ya yarda namu ne zai ci. Albarkan Sayyidina Rasulullahi. Yan ɗariƙa, ku tsaya ku saurara, ko menene ku bari, ku bar mu mu yi magana. Za mu yi magana. Zawiyoyinmu kawai ku dinga a zawiyan ku yi amfani da abu guda uku. Yanzu jiya mun je mun zauna, mun yi zama, mun ƙara zama. An ce ba na fi kowa ba, ba ni ɗan kowa ba ne, amma ubana Batijjani ne, ni ma Batijjani ne. Kuma ba yadda za ka iya yi da ni. A ɗariƙance ina da ɗariƙan shekara 41. A muƙaddamanci duk abin da ake ba wa ɗariƙan, duk izinin da yake cikin ɗariƙan Tijjaniya ina da shi. Alhamdulillah. Shehu Malam Ibrahim Musadidu ya faɗa wa Shehu Malam Ibrahim Musadidu a gidan Dasuki, ya ce duk abin da kake son kamun ka yi wa Harisu, duk abin da kake son kamun ka yi wa Harisu. Saboda haka wannan ya ishe ni. Ba na alfahari da uban da ya haife ni, a'a, ina alfahari da uban da ya shayar da ni ne. Saboda shi kansa mahaifina abin da yake nuna mun, na je mahaifina ne ya yi mun minti 40 yana mun faɗa a lokacin da shehi yana ya koma ga Allah, da ni da Alhaji Sani Soja, sai da ya riƙe ni minti 40 yana mun faɗa akan hidiman da nake wa Shehu Ibrahim Musaddidu na yi lalaci. Wannan ya sa na san Allah yake nufi da abin da yake nufi da ni. Wanda kuma na san yana ganin manzan Allah tun kafin shehi ya rasu da shekara 17. Na sani lokacin da ya fara ganin manzan Allah ya kira ni, mun yi magana da shi, ya gaya mun duk abin da ya faru. Amma billahi azimi shine na ce musu wata rana, wallahi ba hadafi na wani abu ba, a'a, Allahn dai. Domin shi ma mahaifinmu ai akwai masharabinsa, ni ma akwai masharabina. Saboda haka in na sha da ƙaramin ƙoƙo ne, shi ya sha da babban ƙoƙo, wannan babu laifi. Amma ba tunani na in gaji mahaifina ba. Mahaifina wa ya gada? Aiki yayi. Saboda haka ni ma zan yi aiki irin nawa in ga menene Allah zai mu. Zan yi aiki irin nawa in ga menene, domin an riga an gama da ni. Saboda an tun da nake duniya, wallahi tallahi ban taba zina ba. Tun da nake duniya ban taba zina ba. Wannan ya ishe ni godiyan Allah. Duk abin da na yi, in mahaifina ya zo, wallahi ko a ina ne, sai ya ja min nassi ya ce me yasa kai kaza. Misali kaman a samartaka in kama hannun budurwa, billahi lazi sai ya zo sai ya gaya mu.
Me yasa kai kaza? Wannan ya isa, an riga an gama mun gata. Saboda haka abin da ya kamata mu tafi, sai kuma ya zamo shi da kansa ya ɗauke ni ya kai ni wajen Shehu Ibrahim Musaddidu ta hanyar Angon Rogo. Nan na fara saba marma, domin muna tafiya za mu je Angon Rogo, za mu je wajen gidan shehi karɓan ɗariƙan. Ni na shi ya bi ruwa, ni na ce zan tsallake wani guri, na zame da hulana da komi muka jike. Na ce tun daga nan na fara ganewa kenan ranan da zan je karɓar ɗariƙa. Saboda haka wani abu ne za ka gaya mana? Mun haifu, kowa ya haifu, duk ɗan ɗariƙa ɗan ɗariƙa ne, kuma ba wanda ba zai iya taka kowane kujera ba, sai dai in baka yi aiki ba. Ina ya rabbaniya za ta gyara ka ta mai da kai inda ake so a je. Jama'a, ɗariƙa ba lalaci ba ne, ɗariƙa kyakkyawan manufa ne, kuma ana neman a gyara zuciya ne. Idan zuciya ba ta gyaru ba, to ko menene ko aka sa za a rusa mutum. To amma alhamdulillahi bi ni'mati tatimmu salihati, ban taba kwana, billahi allazi la ilaha illa huwa, na tunanin wani ba. Wallahi ban taba kwana, kuma ni ban taba samun bakin cikin da ya hana ni bacci ba ma, ban taba samu ba, wallahi ban taba samu ba. Wannan at hadis bi ni'matillahi. Saboda haka za mu shiga aiki wa Shehu Tijjani. Saboda haka kuma ba ma tunanin akwai wanda ya isa ya tsare mu. Wa'in ma ka shiga, wa'in ma ka ja baya. Ba mu hana ka yin duk kowace siyasa ba, ka yi irin siyasar ka, amma in mun zo mun ce ga abin da za mu yi, to ka bar mu. In ka ƙi yadda ma, za ka ga yadda za a yi. Muna da Allah, muna da manzo Allah, muna da carbi. Muna da Allah, muna da manzo Allah, muna da carbi, muna da shi. Kuma za mu ja, kuma za mu faɗa. Kuma Allah bai yi mu malalata ba. Wallahi Allah bai yi mu malalata ba. Saboda haka duk zawiya a dinga wayarin, a zawiya a dinga wayarin, a dinga sanin me aka yi. Duk zawiya ku tsaya ku san me ake nufi, me aka yi, kuma ina ake son a nufa. Ku ƙyale, za mu isar. Duk zawiya za mu nemi ɗaiɗaiku a zo a zauna. In Allah yadda, albarkan Sayyidina Rasulullahi, gobe in Allah ya kai mu, insha Allahu Allah zai nuna abin da za a yi. Mun san za mu samu sharri barkati, amma kuma ba zai hana mu ba, ba zai hana mu ba. Wakafa Allahu almu'minina alqitala wa kana Allahu qawiyyan aziza. Ba za mu fasa ba dan goyon bayan Sani Yahaya. Za mu yi aikinmu irin namu, kuma za mu fitar da irin system ɗin da muka ga dama, kuma kayan aiki a ɓoye yake. Amma za mu saki la haula, za mu saka. Dukkanmu mu tafi da astaghfirullah ya latifu, ƙasan za ta zauna lafiya. Ma dama muna riƙe da wannan, na rantse da Allah, ko jijjiga ƙasar mu za ta yi ba, ko jijjiga ba za ta yi ba. Ɗariƙan Tijjaniya ita sirrin ta dama laɗifu ce. Ɗariƙan gaba ɗayanta sirrin laɗifu ce. Sannan ɗariƙan Tijjaniya, abin da ake son a gane a cikin ɗariƙan, abin da ake nema jauhara 11 ne, ɗayan ana cikawa 12 don al'umma ne. Dalilin 12 ɗin jauhara don al'umman duniya su zauna lafiya. Mu ne wakilan Allah a bayan ƙasa, ko ka yarda ko ka ƙi. Domin ɗan ƙwairo yana da magajinsa, Shata yana da magajinsa, Ɗan Anaci yana da magajinsa. Saboda haka Shehu Tijjani yana da magada. Dole yanda aka dasa wa'incan ɗin, mu ma haka da a dasa mu, kuma haka za mu yi tafiyar da muke kai. Saboda haka ba gudu ba ja da baya, za mu yi aiki albarkan manzo Allah. Kuma duk wanda ba shi da ƙuri'a ya gyara ƙuri'ansa. Kayan yaƙi ne.
Da shi za mu gyara. Kar mutum ya ce an ɓata maka rai, an ma kaza, kar ka damu da wannan. Ko ka bari, in ka ƙi bari, in ka ƙi tsayawa a yi abin da ya dace, to kana nan wata rana za a ce a daina yin siyasa, a daina yin maulidi akan hanya, sai a ce an jefa ƙuri'a. Sai a lokacin za ka yi ƙunƙuni bayan ka cutar da al'umma da hannunka. Saboda haka mu zaɓi wanda muke so, kuma za mu zaɓa, kuma za mu nemi wanda yake ya cancanta, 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 wanda ya cancanta dukkanmu, saboda ba yanzu a cikin 'yan ɗariƙanmu ba kowa ne ya ƙware a siyasa ba, amma cancanta, wanda ya cancanta za mu neme shi, kuma za mu ba shi ƙuri'a, za mu ƙarfafa shi albarkan Annabi Muhammadu. Za mu yi haka albarkan Annabi, yawu ɗaya, magana ɗaya, kuma daga wajen shugaban lajana. Allah kuma ya karfafe shi, ya taimake shi, Allah ya masa jagora albarkan Sayyidina Rasulullahi. Mu ma Allah ya dafa mana cikin tafiya. Duk abin da muke nema, kar mu ji kunya, Allah ba zai ba mu jin kunya ba. Duk wanda muka sa mar hannu, to in Allah ka san ba zai ci ba, to kar ka sa mu zaɓe shi. Duk wanda za mu zaɓa, in dai Allah ya sa shi ne zai zamo, to Allah ya sa mu zamo muna tare da shi, kuma ya zamo ɗariƙan ta amfana. A daina ganin mu mutanen banza, a ce wai ba mu da haɗin kai, maganar banza ne. Muna da haɗin kai. Duk wanda ya zo ya ce 'yan ɗariƙa ba su da haɗin kai, to ai haɗin kai kira ɗaya ne, gashi nan an zo, kira ɗaya ne. In dai muka haɗa mu da Annabi Muhammad, ai an gama. Ko akwai wani abu kuma? To ai mu muna da harshe ɗaya, kira ɗaya ne. In muka ce a zo don manzo Allah, za a zo. A zo don manzo Allah, za a zo, saboda shi ne mu ne ma'aikatansa, kuma da shi za a yi aikin. Saboda haka jama'a, kowa ya kiyaye, har ƙauye a kiyaye, kowa ya ajiye kayansa, mu ajiye, mu ga yadda Allah zai mana. In Allah ya yarda ba za mu tafi a banza ba, kuma za mu tsaya akan abin da ya dace albarkan Annabi. Kuma Allah ya mana taujihin abin da zai zamo shine mafi, mafi nasara cikin abin da muke kai. Allah kar ya bar mu haka, Allah kar ya kunyata mu, Allah ya ɗaukaki darajar al'umman manzan Allah. Allah, mun baka amanan ƙasanmu. Allah, ashe ma ba haka ba ne zan ce. Annabi Muhammadu, ka san Annabi Muhammadu, wallahi ba ku faɗa ba. Annabi Muhammadu, mun baka amanan ƙasanmu a hannunka. Wallahi ai ya karɓa. Ba mu da ƙarfi, ba mu da dabara. Duk wanda zai ɗaga mana hankali ka kashe shi. Duk wanda zai ɗaga mana hankali ka kashe shi. Idan Allah mun baka amana a hannun manzan Allah, manzan Allah ya isar maka Rabbul Izzati. Shine hikiman walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka. Mun zo gabanka ya Rasulallah. Assalamu alaika ya Rasulallah. Manzan Allah ya kira kowa da sunansa kuma ko ina yake, billahi lazi. Saboda haka ya Rasulullahi, mun baka amanan zuriyarmu da kanmu da 'ya'yanmu da duk abin da muka mallaka, ka kare mana. Mun baka amanan imaninmu ya Rasulullahi. Mun baka amanan imaninmu ya Rasulullahi. Mun san Allah baya kunyata Annabi Muhammadu. Saboda haka mun shiga ta ƙofar da ta dace, shine kofan Allah. Saboda haka wa in shakartum, saboda haka muna gode maka ya Rasulallah, muna gode maka ya Rasulallah, muna gode maka ya Rasulallah. Allah, ba za mu iya godiya wa manzan Allah ba cikin abin da manzan Allah ya yi mana. To Allah ka gode wa manzan Allah a madadinmu. A ƙarshe za mu yi addu'a kowa ya koma gida. Wanda ya zo Da wanda yake niyyar zuwa bai zo ba, marar lafiya, mai lafiya, wanda ake bi bashi, wanda aka kama, wanda aka kai, da abin da ka sani. Allahumma inna nas'aluka bi jahi nabiyika wa bi fadli nabiyika wa bi ƙarami nabiyika wa bi majdi nabiyika wa bi azamati nabiyika wa bi qadari sayyidina wa maulana rasulillahi an ta'afu anna wa taghfir lana dhunubana ma qaddamna wa ma akharna wa ma asrarna wa ma a'lanna. Anta al-muqaddam wa anta al-mu'akhir, la ilaha illa anta, subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Allah ka ba mu shugaba na gari. Allah ka ba mu shugaba na gari. Allah ka haɗa kanmu cikin gaskiya da amana. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadari miqdari al-azim. Salatan tamla'u al-azala wala abada zamana wa makana madrubatan fi kulli adadin bi adadi ma fi ilmika ya wahid ya ahad. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamu alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Allah ya sauƙi kowa lafiya. Allah ya maimaita mana. Wassalamu alaikum.